من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم ما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
ويقولون suna cewa a inna latariku alihatina, yanzu mu haƙiƙa mu masu barin iyayen gijinmu ne, da sha'irin majununin, saboda faɗin wanda yake mawaƙi majununin kuma mai halin taɓinka, suke dangana wannan magana wadda ta mummunan magana ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai suna nufin cewa wai duk wanda suna nufin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan. Subhanallah, su ma da kansu sun san cewa wannan kalma bata zamo ga janibin manzon Allah ba. Yawwa, su da kansu Qurayshawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso a gabansu, sun san irin gaskiyar manzon Allah, sun san irin ƙarfin hankalin manzon Allah, sun san irin nutsuwarsa, komai nasa sun sani. Don haka ba su suka raɗa masu suna Muhammad al-Aminu ba, kuma ya zamo bayan haka ma suke kai suke ba da ajiye ajiye a gurinsu abubuwan su na amana suke ba da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda abin da suke faɗa sun san gaskiya ne, ai ba za su faɗi wannan kalmar ba, ko kuma in ce ba za su ba da ajiyar amana su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To kawai saboda aiken da annabi ya zo da shi ne, saboda Ubangiji ya ɗora zuciya ba za su karɓi imani ba, shi sa suke raɓa wannan waƙa da kuma jununi ga wannan janibi mai girma. Na'am.
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Ya ce bal, bari dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da gaskiya, wasaddaqal mursalina, kuma ya gazgata ma'aika. Yawwa, to yanzu abin da kuke faɗa na cewa sha'irun, kuke cewa majnunin, to ai kaga ba zai zama haka ba. Ubangiji ya musu raddi a kansa, ja'a bil haqqi, da gaskiya zo, abin da ya zo da shi gaskiya ne, kuma ya gazgata ma'aika wanda suke gabaninsa. Kaga wanda yake sha'irun ko wanda za a dangana masa jununi ba za ta yi a same shi da wannan siffar ba. To balantana Allah ne siffanta shi da wannan siffar cewa ja'a bil haqqi wa saddaqal mursalina. A wani wajen ma kuma Ubangiji har rantsuwa yayi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yaban hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa nun wal qalami wa ma yasdurun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Na'am.
إنكم لذائق العذاب الأليم.
To Allah ya ce haƙiƙa ku ɗin nan da kuke raba wannan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuke dangana masa waƙa, kuke dangana jununi gare shi, to haƙiƙa ku ɗin nan laza'iqul azabul alim, lalle masu ɗanɗanar azaba ce wadda take mai raɗaɗi.
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ya ce ba abin da za a sakayya muku da shi sai ka sakamakon abin da kuke aikatawa, shi za a yi muku sakayya da shi.
إلا عباد الله المخلصين.
Ya ce sai dai cewa su wanda suke bayan Allah, wanda suke mukhlasai, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkake niyyarsu, ya tsarkake imaninsu, su ne muminai. Ula'ika.
أولئك لهم رزق معلوم.
To wa'annan arziki a cikin aljanna wanda yake sananne safiya da yammaci, wa'annan ya tabbata gare su.
فواكه وهم مكرمون.
Na muje.
في جنات النعيم.
Na muje.
على سرر متقابلين.
Fawakihu, shi arzikin da Allah zai ba su shine fawakihu, kayan marmari ne.
Wahum mukramuna, alhalin su suna ababen girmamawa daga gurin Ubangiji. Fi jannatin na'im, a cikin aljanna wadda take aljanna ta ni'ima. Ala sururin mutaqabilina, suna kan gadaji wanda suke suna masu fuskantar juna ta yadda ɗaya ma baya ganin ƙeyar ɗaya. Yawwa, suna masu fuskantar juna. Na'am, yudafu alaihim.
يطاف عليهم بكأس من معين.
Yudafu alaihim. Na'am.
بيضاء لذة للشاربين.
Na'am, muje.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Yudafu alaihim bi ka'asin min ma'in, ana yin kewayo a gare su, ma'ana hadiman yan hadiman aljanna suna yin kewayo a kansu bi ka'asin da giya min ma'inin, daga giya wadda take mai gudana zahira, haka ake kewayo gare su, ake babba suna kurɓa suna sha. Bai ita kuma giyan nan fara ce tas, ta fi nono fari, irin giyar aljanna ba irin giya ta nan duniya ba. Yawwa, lazzatin lisharibina, ga ta wadda take mai daɗi lisharibina ga masu sha, saɓanin giyar duniya. Kaga ita wannan shi mai shanta ma yana shanta shi kansa baya so. Yawwa, duk mai shan giya a duniya shi kansa yana sha amma baya so, kuma ya tabbata duk wanda ya sha giya ta duniya to kuma giya ta aljanna kuma to ba zai same ta ba. Lafiha gaulun, haka nan babu abin da yake tafiyar da hankali a cikinta. Kaga ita saɓanin giya ta duniya, idan an sha ta hankali fita yake yi, ƙarshen ta mutum ya ta zage-zage ko fa dinga faɗan abubuwan da ba su dace ba, ko kuma ma ga ya jijjefa kansa kwatami yana abubuwa wanda ba su dace ba, wanda daga bayan an halin ya sake shi, shi ma kuma sai ya zo da kansa kuma yana jin kunya. To shine Allah ya ce to ita giya aljanna ba haka take ba, lafiya gaulun, babu abin da zai tafiyar da hankali a cikinta. Yawa, walahum anha yunzafuna, kuma haka nan ba sa yin maye saboda sababinta, saboda sun sata ba sabon suna yin maye ba irin yadda 'yan nan duniya suke yin maye in sun sha giyar duniya.
وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون.
Ya ce wa inda hun qasiratu tarfi, haka nan ga waɗanda suke masu taƙaitar gani ne, su ne mata hurul ini kenan, wanda ganinsu ya taƙaita a gurinsu. Yawwa, ba sa duban wasu mazajen in ba su ba, su matayensu na aljanna. Inu ga su kuma masu manya-manyan idanu, daradaran idanu, ga shi idan mai kyau. Na'am, ka annahunna baydun makanun, ya ce kai ka ce su wani kwai ne na jimina, makanunin wanda yake abun ɓoyewa, wanda gashi a lulluɓi saboda haskensa hannu ma bai taɓa shi ba, haka suke a cikin launi su wa'annan matayen.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Na'am.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Kaga a nan wajen ya ce ka annahunna baydun maknun, a can ci kuma cikin suratul waqi'a ya fassa ya siffanta da cewa ka lu'lu'ul maknun saboda tsarkinsa. Na'am. To duk wannan dai na faɗin siffar su mata yan aljanna ne. Fa aqbala ba'dhum, dan haka shashin su sai fuskanto kan shashi ya tasa'aluna, suna masu tambayar juna. Qala qa'ilun minhum.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Wani mai faɗi daga cikin su yan aljanna sai ya ce inni kana li qarinun, ai haƙiƙa ni ina da wani aboki da ya kasance yana musun tashin alƙiyama.
يقول أئنك لمن المصدقين.
Ya ƙulu, yana cewa da ni haƙiƙa yanzu kai kana daga cikin masu gaskatawa da alƙiyama, ka gaskata cewa idan kuma an mutu cewa za a tashi. Yana hikayar wani abokinsa da suke magana da shi tun a nan duniya. Wannan Ubangiji yana hikayar halin su 'yan aljanna ne. Na'am.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمدينون.
Ai za mituna, yanzu idan muka mutu muka zamo turɓaya, muka zamo ƙasusuwa, Yanzu haƙiƙa mu kuma lamadinuna, kuma za a sakan ya mana, za a yi mana hisabi akan ayyukanmu.
قال هل أنتم مطلعون؟
Yake dan sai wannan mai faɗin wanda yake gaya wa su rago wanda suka taru a nan gidan aljanna, sai ya ce da 'yan uwansa, yanzu ku ba za ku zama masu tsinkaye da ni da ku zuwa ga su ga wutar ba, domin mu duba mu ga shi halin nasa, halin da yake ciki ba?
فاطلع فرئيه في سواء الجحيم.
Don haka sai ya tsinkaye, sai ya leƙa ta shashin kamar irin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ajiye musu, wanda su 'yan aljanna za su dinga gano wuta. Sai ya tsinkaye fara'ahu, sai ya ga wannan abokin nasa fi sawa'il jahim, a tsakiyar wutar jahannama. Shi kuma yana gidan aljanna, yana zaune gidan rahama, shi kuma nan yana ganin sa.
قال تالله كدت لتردين.
Ya ce sai ya ce da shi, tallahi, rantsuwa da Allah, cewa lamarin da sha'anin ka kusanta ka halakar da ni.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Ba dan ni'imar Ubangiji, da dan ni'imar Ubangiji a gare ni ta hanyar imani da Ubangiji ya bani ba, da ni ma sai in za mu, lalle da sai in za mu daga cikin wani abin habartarwa tare da kai a cikin wuta.
أفما نحن بميتين؟
Afama na'am illa
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Afama nahnu bi mayyitina illa mautatina ula wa ma nahnu bi mu'azzabina. Yanzu shin mu masu dawwama ne a cikin aljanna? Yace ai mu ba masu mutuwa ba ne, ba za mu zama masu mutuwa ba sai dai mutuwar mu wadda muka yi ta farko, wadda muka ɗanɗane ta a duniya. Wa ma nahnu bi mu'azzabina, kuma mu ba masu azabtarwa ba ne.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Allah ya ce inna haza, haƙiƙa wannan abin da aka ambata wanda ya tabbata ga su 'yan aljanna, haƙiƙa shine rabu wanda yake mai girma.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Ya ce ga kwatancin wannan, ga irin wannan ne, irin wannan alkhairan, irin wannan alkhairan, falyamil al'amiluna, wanda suke masu aiki su yi aiki, su yi ƙoƙari gurin ijtihadi cikin ayyuka na gari. Yawa irin wannan alkhairan da aka ambata na sha'anin gidan rahama, yanzu kaga irin wannan duk abin da rai yake so na jin daɗi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗe shi a cikin aljanna. Ƙarewa ma a cikin aljanna akwai malan ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai da abin da kunne bai taba ji ba, akwai abin da bai taba hatsartuwa a zuciyar dan adam ba na ni'ima a gidan aljanna. To yanzu dan mutum ya bata lokaci, ya bata, ya tafi da rayuwarsa ga baki ɗaya cikin neman yardar Allah dan ya samu wannan ni'ima, to ai kaga abin da ya cancanta ma mutum yayi kenan. Na muje.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
A zalika khairun, yanzu wannan abubuwan da aka ambata gare su ga su 'yan aljanna shi ya fi alkhairi gurin sauka a sauƙi mutum da shi, ko kuma shajaratu zaƙumi, wadda ita shajaratu zaƙumi ita ce itaciya ta zaƙum, wadda itaciya ta wadda take fitowa a cikin tsakiyar wuta, a nan take fitowa, wadda aka tanade ta dan 'yan wuta. Ita wannan itaciyar itaciya ce wadda take mai tsananin tsananin ɗaci, mai tsananin muni, wanda aka ce da a ce wani ɗan ruwa daga cikin wannan itacen irwan ice zai faɗo a zuwa kogunan duniya ga baki ɗaya, to sai ya ɓata kogunan duniya ga baki ɗayansu saboda tsananin ɗacinta. To abincin 'yan wuta ne. To shine Allah yake buga misali da su, yake cewa yanzu wannan abubuwan da aka ambata na sha'anin rahama da su 'yan aljanna za su samu, yanzu shi ya fi alkhairi gurin sauka a sauƙi mutum da shi, ko shajaratu zaƙumi. Muje.
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Haƙiƙa mun sanya ta ita wannan bishiya ta zaƙumu don ta zamo jarraba ga su azzalumai, su ne kafirai. Saboda lokacin da wannan ayat ta sauka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Abu Jahalin sai dinga izgilanci da abin, yana cewa yanzu Ya za a ce bishiya a cikin wuta? Wai ka ji kuma bishiya a cikin wuta, ya dinga izgilanci da wannan magana. To shine Allah ya cewa to inna ja'alnaha fitnatan lizalimin, haqiqa mun sanya ta dan ta zama jarraba ce ga su azzalimai, su ne kafirai daga cikin wanda suke yan Maka.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Allah ya ce haƙiƙa ita wata bishiya ce da take fitowa a tsakiyar wutar jahannama.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Ɗal'uha, ‘ya'yan itatuwar ko hudatta, ka annahu ru'usu shayaɗin, kai ka ce kawuna ne na shaidanu. Yawa shi ‘ya'yan ita wannan bishiya ta zaƙumu kai ka ce kawuna ne na shaidanu. Wannan shi ko kuma abin da shi mufassir ya tafi a kansa a nan wajen ya ce ai alhayyatul qabihatul manzar, ya ce kai ka ce wato ‘ya'yanta kamar wasu mucizai ne wanda suka masu mummunan gani, shine ru'usu shayaɗi ne ɗin. Ko kuma su fassara shi akan a tafi bisa ga haƙiƙansa a doransa yadda ya ce ru'usu shayaɗi ne ɗin, shine ru'usu shayaɗi ne. Ko kuma ana nufin cewa shi ru'usu shayaɗi ne tunda su shaidanu ai a zahiri ba wanda ya san siffarsu ko a haƙiƙa, kawai dai abu ne ana so a munanta abu, a munanta abu sai a ce kaga wannan abun uwa dodo. Kaga yanzu misali yanzu kamar dodo, ai ba wanda ya san dodo, amma ana so a kwatanta abu ya kai hali ya kai mutuƙa gurin muni, sai a ce wannan abun kamar dodo ne haka, yadda ka san dodo haka yake. To shi ma shi ne abin da su malaman da suka faɗa. Ko ya zamo a bisa haƙiƙarsa ka annahu ru'usu shayaɗi ne, kamar cewa kawunan shaidanu ne, ko kuma ya zamo cewa ai ru'usu shayaɗi ne wasu mucizai ne wanda suke masu mummunan magana. Na'am.
إنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Fa inna mun to haƙiƙa su cewa su kafiran la'akiluna minha, masu ci ne daga wannan itatiyar, tare da munin nata haka za a ci, dole za su ci wannan itaciyar. Fa mali'una min halbudun, kuma masu cika cikin su ne min ha da ita.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Sannan kuma wani cuɗanye shine kwaɗo, abinda aka cuɗanya aka kwaɗanta shi ya tabbata gare su min hamimin, na ruwa wanda yake mai tsananin zafi, akan bayan kuma abin da za a ba su na ita waccan itaciyar, ga kuma wani kwaɗanyi wani cuɗanye min hamimin na ruwa wanda yake mai tsananin zafi, shine zai zama abin shan su, shine wanda za a cakuɗa shi da wancan abincin nasu. Na'am.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Ya ce sannan kuma makomarsu la'ilal jahim, lalle ta tabbata zuwa ga wutar jahannama kenan. Kaga a nan wadan sai ya zamo kamar cewa idan suka zo za su ci abincin, za su ci wannan abincin nasu yan wuta, za a fito da su daga cikin ta ne domin shan wannan ruwan zafin, kamar a wajen aljanna za su tafi. A nan abin da karatun kamar zai bayan kenan. Na'am.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Yake cewa nahum haƙiƙa su alfau aba'uhum sun gamu da iyayensu ne balina suna ɓatattu.
وهم على آثارهم يهرعون.
Don haka su sun kasance suna yin gaggawa ne gurin biyayya gare su ala asarihin akan gurabansu.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Yake Ubangiji yake rallashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rasulullah, haƙiƙa yawa yawan na farko su ma sun bata a gabaninsu.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Walaƙar arsalna fihim munzarina, haƙiƙa mun aiko musu da mun aiko da masu gargaɗi a cikinsu.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Ya ce to ka duba yaya ƙarshen waɗanda suka ababen gargaɗa ya kasance, yaya ƙarshen su ya kasance.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai ko waɗanda suke bayan Allah wanda yake mukhlisai, su ne muminai.
ولقد نادينا نوح فنعم المجيبون.
Walaƙar nadana Nuhun, haƙiƙa annabi Nuhu ya kirawo mu.
Da faɗinsa da yake cewa rabbi inni maghlubun fantasir, da kuma yake cewa rabbi la tazar Allah ardi min al-kafirin dayyara. Yace to haƙiƙa ya kiraye mu. Shine Allah ya ce falni'mal mujibuna, ma dalla dumu masu amsawa gare shi.
نجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa najjaynahu, muka tsare shi, wa ahlahu, da ahalinsa, su ne jama'arsa da wanda suka bi shi gaba da shi kansa wanda suka bi shi, min alkarbil azim, daga damuwa wadda take mai girma.
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Allah ya ce waje anna zuriyatuhu humul baqina, muka sanya zuriyarsa shi annabi Nuhu humul baqina, su ne wanzazzu, su ne wanzanzu da kana har ila yawmil qiyamati. Domin bayan dufanu an yi abin da aka na dufanu, to daga nan kuma ba waɗanda suka wanzu a ban ƙasa in ba su zuriyar annabi Nuhu ba. Shine ‘ya'yansa guda uku wanda ta hanyarsa duk kowa ya fita. Shine kaga akwai Samu, shine wanda ta tsatsansa Larabawa suka fita, da Farisawa da kuma Surumawa, da kuma Hamu ɗansa na biyu, shine baban baƙaƙi kenan, da kuma Yafisu wanda shine kamar ta tsatsansa Turkawa suka fita, da irin su mutanen can gabashin duniya irin su Yajuju wa Majuju.
وتركنا عليه في الآخرين.
Allah ya ce muka wanzan masa da kyakkyawan ambato, muka wanzar da kyakkyawan ambato a gare shi fil akhirina, a cikin wanda za su zo na baya daga annabawa da kuma al'ummatai wanda za su zo da kana har ila yawmil qiyamati. Allah ya wanzan masa da kyakkyawan ambato, Kiristoci su yabe shi, Yahudu su yabe shi, mu ma musulmi mu ce namu ne, haka ake ta yabansa, haka Ubangiji ya sanya masa.
سلام على نوح في العالمين.
Allah ya ce salamun, gaisuwa daga gare mu ta tabbata ga annabi Nuhu fil alamina, a cikin talikai.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Ya ce haƙiƙa mu kamar yadda muka saka ya musu, to haka nan muke saka ya wanda suke musune, wanda suke masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Haƙiƙa shi yana daga cikin bayinmu waɗanda suke muminai.
ثم أغرقنا الآخرين.
Ya ce sannan kuma sai muka dulmiyar da sauran akharina.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, ya ce haƙiƙa daga cikin waɗanda suka biyo bayansa a cikin addini, to lalle akwai annabi Ibrahimu alaihi salam.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
A yayin da ya zo ubangijinsa bi kalbin salimin, da zuciya wadda take kubutacciya, wadda lafiyayya zuciya, babu shakku a cikinta, babu wani shakku a cikin zuciyar tasa.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Iz qala la abihi, a yayin da shi Annabi Ibrahim ya faɗa ga mahaifinsa wa qaumihi, da kuma mutanensa, ma za ta abuduna, wa wani abu ne kuke bautawa ne?
أئفكا آلهة دون الله تريدون؟
A ibkan, yanzu saboda ƙarya ne kuke nufin iyayen giji ba Allah ba da bauta?
فما ظنكم برب العالمين؟
To me zatonku da ubangijin talikai kuma idan kun bauta wa waninsa, kuna ganin Allah zai ƙyale ku kuwa ba tare da Ubangiji muku hukuba ba? Yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son shirku, baya son shirku.
فنظر نظرة في النجوم.
Yace to daga nan ne daman su mutanensa, mutanen Annabi Ibrahim sun kasance mutane ne na wanda suke masu ilimin taurari. Yawwa, to akwai lokaci lokaci da suke fita idinsu. To sai lokacin idin nasu ya zo za su fita. To sun zo za su fita, shikenan suka bar abincinsu a gurin su gumakan nasu, a rayawarsu shi gunkin zai sanya wa wannan abincin nasu albarka. To shine Allah yake ba da labari yake cewa fa nazara nazaratan fin nujumi, sai duba duba fin nujumi a cikin taurari.
فقال إني سقيم.
Ya ce don ya nuna musu cewa kamar ya duba cikin taurari, don ya nuna musu kamar cewa ai shi ma yana dogara ne akan wannan abin da suke kansa. Faƙala inni saƙimu, sai yake cewa haƙiƙa ni saƙimu, ma'ana mai illa ne, mai larura ne, Ko kuma a da sannu zan yi wani ciwo. Yawwa, kamar shi ma ya duba cikin taurarin ya ganne cewa da sannu zan yi ciwo. Ko a'a, an ce ya nuna musu na cewa ya sanar da su ne cewa akwai wani tauraro wanda duk lokacin da tauraron nan ya fito to akwai wani ciwo kamar wani ɗa'uni da yake kama ni. To su kuma sai suke ganin tun da ya ambaci ɗa'uni bari su tafi su rabu da shi don kai ya tafi su tafi tare da shi ya zama ya shafa musu wannan ciwon. Shine inni saqimun din do an yi tafsirin sa akan haka. Fatawallau anhu.
فتولوا عنه مدبرين.
Don haka sai suka juya ga barin Annabi Ibrahim suka tafi zuwa ga shi idin nasu, mudbirina suna masu ba da baya.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Faraga ila alihatihim, don haka Annabi Ibrahim sai ya juyo ya lallaba ila alihatihim zuwa su iyayen gijin nasu, shine gumakan nasu. Faqala ala ta'kuluna, yana ga musu ga izgilanci, yana ce yanzu ba za ku ci ba abincin da suka ajiye musu, yanzu ba za ku ci ba, ba su iya magana ba.
ما لكم لا تنطقون.
Ya ce to me ke gare ku ne ba kwa iya furuci, ba kwa iya magana?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Ya ce sai ya juyo kansu yana mai bugunsu bilyaminu, ma'ana da ƙarfinsa yana mai dukansu, ko kuma bilyamini ya zamo yana mai dukansu yana mai yin rantsuwa. Can faɗin Allah da yake cewa watan lahi la'aki danna a sanamakum, yawwa ba da an tuwallu mudbirina. Don haka aka ce ya kakkarya su wannan gumakan nasu. Fa aqbalu ilai.
فأقبلوا إليه يزفون.
Ya ce to don haka sai ya kakkarya wannan gumakan nasu, shi na labari sai ya kai musu ga abin da aka yi gumakan nasu. Fa aqbalu ilaihi yazfuna, sai suka fuskanto zuwa gare shi suna gaggawa wajen tafiya, suna cewa yanzu muna bauta mata, suna bautawa kai kuma ka zo kana kakkarya su.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Ya ce a ta'abuduna matan hituna, yanzu kwa dinga bautawa abin da kuke rarake shi da kanku na duwatsu, ku rarake shi ku sana'anta shi, kuma kwa dinga bautawa wannan.
والله خلقكم وما تعملون.
Ga kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah shine ya halicce ku, wa ma ta'amaluna, da abin da kuke yi din, da abin da kuke yi na gumakan, da ayyukan naku da komai naku, duk Ubangiji shi ya halitta.
قال ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Ya ce ƙalu, don haka sai suka faɗa a tsakaninsu su kafaran, su mutanen Annabi Ibrahim, ku yi wani gini gare shi. Idan kun yi ginin, ya ce to ku cika shi da kirare shi wannan ginin. An ce sun yi ginin ne yadda ka san tanderu irin wanda ake yin gurasa, haka suka yi shi wannan ginin. Ya ce to ku ƙona shi a ciki. Fa alquhu fil jahimi, ya ce ku ƙona shi a cikin wutar wadda take mai tsananin zafi.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Ya ce fa aradu bihi kaida, sun nufi wani ƙulla makirci da shi ta hanyar jefa shi a cikin wuta domin su halaka shi. Faja'alnahumul asfalina, in ji Allah, ya ce sai muka sanya su kuma su ne makaskanta. Ya zama kuma ba su samu damar haka ba, an jefa shi a cikin wuta, wuta kuma bata ƙona shi ba.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Ya ce to bayan Annabi Ibrahim ya fito daga cikin wuta ne kuma, to kuma sun ƙin imani. Yawwa, to a nan kuma hijira kuma ta wajaba. To shine ya ce wa qala inni zahibun ila rabbi, ya ce haƙiƙa ni mai tafiya ne zuwa Ubangiji na, ma'ana mai yin hijira ne zuwa gare shi daga gida na kafirci, daga gida na kafirci. Saya hadini, da sannu kuma Ubangiji zai shiryatar da ni zuwa da bigiran da ya umarce ni tafiya zuwa gare shi, shine ƙasar Sham. To daga nan kuma Annabi Ibrahim sai ya fito sai ya nufi ƙasar Sham. Na'am, shine an shi ake cewa shine farkon wanda ya fara yin hijira, shi Annabi Ibrahim. Yawwa, kuma daman kaga ya tabbata shi mutum idan yana zaune a gurin da ya zamo ana saɓawa Allah, ana saɓawa Allah, ya zama kuma ba shi da ikon da ya hana, ba shi ikon da ya hana, To har inda akwai yadda zai ya ƙaurace wannan wajen, to yayi. Yawwa, shine kaga yake faɗa a cikin hadisin Bukhari mun ka karanta, kaga yake ci kawo babu cewa babu min addini alfirar min alfitina, min alfitani. Yana daga cikin addini gujewa fitina. In mutum ya ga abin da zai fita na addininsa, zai taɓa imaninsa, to lalle ya gujewa wannan abin. Shine yake cewa yushaku an yakuna malul muslimi ganaman yattabi biha sa'afal jibali wa muwaqi alqadari yafirru bidinihi min alfitani. Yake cewa a cikin wannan hadisi ya kusanta ya zamo mafificin dukiyar mutum su ne awaki da zai dinga bibiyar kan tsawuna da su ko kuma wajen saukar ruwa, don ya guje wa ya guje da addininsa daga cikin fitintunu, abin da zai taba addininsa. Na'am.
رب هب لي من الصالحين.
Shikenan sai ya ce bayan ya tafi ne kuma ya yi jira, sai kuma yake addu'a, yake cewa Ubangiji ka bani ɗa wanda yake mina salihina, daga wanda zai zamo daga cikin mutanen kirki.
فبشرناه بغلام حليم.
Ya ce to daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce sai muka yi masa bishara da ɗa wanda yake halimin, ma'abucin nauyin haƙuri, wanda ya kai matuƙa gurin haƙuri, mai nauyin hankali.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Ya ce
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Yake cewa falan ma balaga ma a sa'aya, yayin da shi wannan ɗa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi ya kai munzalin da zai iya yin aiki tare da shi ya taimaka masa, an ce shekara 7, an ce shekara 13. To sai Annabi Ibrahim ya ce da shi ya bune, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka, ni haƙiƙa na gani a cikin bacci cewa ina yanka ka, na ga cewa an nuna mu an farki ina yanka ka. To kuma ita kuma ru'yal anbiya ya haqqun, mafarki na annabawa wannan gaskiya ne. Yawwa, duk abin da suka gani a cikin baccinsu gaskiya ne, saboda su annabawa ga baki ɗinsu haske ne, babu datti a tare da su. Shi wanda yake ba annabi ba shine komai kwama ta lasa ta iya faɗo masa, amma martaba ta nubuwa babu ƙazanta a tare da ita, babu wani datti a tare da ita, shi sa farkin su sai ya zamo gaskiya. Yawwa, to shine ya ce inni azbahuka, ni na gani a cikin bacci na cewa ina yanka ka, fanzur ma za ta ra. Annabi Ibrahim ya ce wa ɗan nasa, dan haka ka duba ma za ta ra, me kake gani na ra'ayi ko me kake gani na shawara. An ce wannan ba wai ya nemi wannan daga gurinsa ba ne ko dan raki da abin da Ubangiji ya jarrabe shi da shi, a'a, domin ya eba kewar shi ɗan nasa ne gurin yankawar da zai masa, don shi ma ya jawo da lamarin Ubangiji. Ƙala ya abati, ya ce ya babana, if almatu Umar, aikata abin da aka umarce ka da shi na yin yanka gare ni, satajidni, da sannu za ka same ni insha Allah, in Allah ya so, mina sabirina, daga cikin waɗanda suke masu haƙuri. Shi ne wasu malaman suka ce shi Annabi Ibrahim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba shi hulla. Shi ne ke cewa law kana muttakhizan min ummati, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim badadin Allah, yadda ya zo a cikin hadisi. Yawwa, shi badadin Allah ne. To wannan hullar da aka bashi, an ce kuma shi hulla ita ce wanda wato tatacciyar soyayya, tatacciyar soyayya yana daga cikin sha'anin hulla. Ita soyayya ce wadda ba ta musharaka da wani. Shi Halilu yana da wata irin soyayya wadda ba ta musharaka da wani in ba halilinsa ba. Shi yasa yake cewa a cikin hadisi, law kunta muttakhizan min ummati khalilan latakhastu Ababakarin, in ji manzon Allah, da a ce zan ɗauki wani badadi shine tataccen masoyi ba Allah ba, to da sai na Abubakar shi zan riƙa ya zame mun halili. To walakin sahibukum halilur Rahman, shi wannan shugaban naku halili ne na Ar-Rahman. Yawa, to an ce kasancewa shi Annabi Ibrahim halili baɗaɗin Allah, to kuma sai gashi ya zo ya roƙi Ubangiji yana cewa Allah ya bashi ɗa, Allah ya bashi ɗa, yana son ɗa. To an ce to da Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya bashi ɗa, to sai wani abu na soyayya Soyayya wani abu na soyayyarsa ya rataye kan wannan ɗan. Ka san ita kuma soyayya ta ɗa, duk da cewa ita soyayyar ɗa wannan wani abu ne kuma daban da Ubangiji yake halittarsa ga jibilla ta ɗan adam, wadda ba ta taɓa irin wannan soyayya kuma ta tsakanin mutum da ubangijinsa, in dai kuma ba inda Ubangiji ya jarrabi mutum kuma da irin wannan ba. To an ce wannan abin da ya faru shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya jarrabe shi, to ɗan naka ma ka je ka yanka shi. Sai Allah ya masa wahi da haka. To da yake annabawa ne, shikenan sai shiga cikin umarnin Allah. Na'am, muje.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم.
Na'am, falamma aslama, yayin da suka miƙa wa Allah lamarinsu da shi Annabi Ibrahim da shi ɗan nasa, wasu ka ma'ana khaba'a wanqada la'amuran layi, suka sunkuya suka jawo ga umarnin Ubangiji. Wasu kuma suka ce khaba'a, shi Annabi Ibrahim ya yarda cewa zai yanka ɗan nasa, shi ma ɗan nasa ya yarda cewa gashi a yanka shi. Wa tallahu lil jabini, ya zama Annabi Ibrahim ya kayar da shi lil jabini a gefen goshinsa, ko kuma shi ne abin da mufassir ya tafi a kansa, sara'ahu alaihi, ya kayar da shi akan goshinsa. Sai ya ce wal kulli insanin jabinani, domin kowane mutum yana da goshi guda biyu, bainahuma aljabhatu, tsakaninsu akwai shi jabhatu. To shine ya ce ya kayar da shi a gefen wannan jabha din nasa, ko kuma a ya kayar da shi akan fuskar sama. An ce wasu malaman sun ce ya kayar da shi ne akan fuskar sa domin cewa shi dan shi ya nemi da haka. Ya ce baba, in za ka yanka ni ka juyar da fuskata don kaka kalle ni kuma ya zama ka tausaya mu. Ya ce ka juya don in ka kalle ni zai zamo ka tausaya mu. Sannan kuma idan ka tashi ka tattare rigar ka tukunna don ka jini ya ɓata ka, ya zamo mahaifiyata in ta ga jinin kuma ta tunani hankalinta ya tashi. To an ce ku wannan abin an yi shi amina ne, yawwa amina ne aka yi haka. Ya bi umarnin Allah, ya ɗauko wuƙar kuma ya zo dinga dirza ta a ci maƙogaran shi ɗaɗɗan nasa, amma wuƙar ba ta yi komai ba, ba ta shige shi ba. Shi ne Ubangiji ya ce me wana dainahu.
وناديناه أن يا إبراهيم.
Yace sai muka kirawo shi da cewa ya Ibrahimu.
قد صدقت الرؤيا.
Ya ce haƙiƙa ka gaskata wannan ru'uyar.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Ya ce kamar yadda muka saka ya maka, to haka nan muke saka ya wanda suka musuni na masu kyautatawa ga kawunansu ta hanyar bin umarnin abin da aka umarce shi da su.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Ya ce to haƙiƙa wannan umarni da wannan yanka da aka yi wa Annabi Ibrahim, to haƙiƙa wato jarraba ce wadda take mabayyaniyar jarraba, Allah ya jarrabe shi da ita. Wa fadainahu.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce wa fadainahu, sai kuma muka fanshe shi bizibihin azimin, da wani rago wanda yake mai girma. Shikenan sai aka kawo wannan rago kuma sai aka fanshi shi annabi Isma'ila da shi. Duk da dai akwai maganganu gurin malamai, wasu suna ganin annabi Ishaqa ne, wasu kuma suna ganin annabi Isma'ila ne. To Allahu a'lamu. To amma dai yawanci da yawa daga cikin malamai sun fi tafi, wasu sun tafi akan cewa annabi Ishaqan ne, wasu kuma saboda hujja wadda take mai ƙarfi wadda za ta zo nan gaba suna ganin cewa annabi Isma'ila ne. To wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya gani a cikin mafarkinsa, kuma cewa yana yanka wannan ɗa nasa kuma ya tashi bi umarnin Allah. Shi yasa ƴan uwa, su annabawa su kaɗai ne Allah ya tsarkake duk abin da suka gani a cikin baccinsu gaskiya ne. Kai kuma wanda ba kowa ba irina irinka, kada ka yi mafarki don ka ga wani mutum a cikin mafarki ko ya zo kanka da wuƙa, ko ka ga wani mutum a cikin bacci yana hararaka, ka tashi ka ce gaske ne, kai ta ƙinsa, ka ce ayu kaza da kaza wani jifa na ike yi. Wannan ba haka ba ne. Dan kai ba in kai haka ai kai kuskure ma, ka ɗauki tsarkin annabawa ka ɗora akan ka kenan, ka ɗauki abin da yake a hawali na annabawa ka ɗora akan ka kenan. Su annabawa su suke da wannan tsarkin. In dai haka ne za ka ga wani a cikin bacci ya zo ya nema wani abu, ko ka gan shi da wuka ka fassara shi, ko ka ga wani mutum duhu duhu ka ce ai wane ne yake ma abu, to.
To ashe kenan kai ma in kai mafarki ka yanka ɗanka, in ka tashi sai ka hau aiki, sai ka fara yanka shi, in dai haka ne ko? In dai haka ne kai ma sai kai haka kenan. To shi yasa yan uwa da yawa, musamman a cikin mu nan yan uwa, ana samun wannan matsalar. Kaga wani ma bai san ka ba wallahi, shi ta kansa yake, amma kawai daga kayan mafarki shedan ya suranta ma kaga wannan, ƙarshen ta ganin sa kai da carbi yana ja kwas kwas kwas, kuma ƙarshen ta ba shi ba ne, shedan ne ya zo ma. Sai ka tashi sai ka ce ai wani jifa na yake, shi ka nan ka saki ka ɗau tsana ka ɗora masa, ka ɗau kiyayya ka ɗora masa, ka ce ai jifan ka yake. Ana samun wannan a cikin mu ko ba a samu? Ana samu. To yan uwa da Allah mu kiyaye. Yawa annabawa su ne wanda suke da tsarki, abin da suka gani a cikin bacci wannan gaskiya ne. Shi yasa za ga idan suna bacci ma ba a tashin su. Idan ka duba hadisin Imran ibn al-Husaini, tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, baccin nan da aka yi a cikin wadi, kaga da lokacin sallah har ya wuce ba Bila ya ce shi zai tashe su daga bacci, shi ma Bila bacci ya ɗauke shi har kusan rana ta kusan fitowa, alfijir ya keto, ga shugaba a cikin su, amma ba ta yi daga bacci ba. Daga ba sai na Umar ya tashi, kaga me ya ce? Sai ya ce muna kin mu tashi shugaba saboda mu san me aiki aikatawa a cikin baccinsa ba. Yawwa, kuma ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah yana cewa inna ainayya tanamani, idanuwa na ne suke yin bacci, wala yanamu qalbi, amma ita zuciyar ba ta yin bacci. To su annaba idan sun yi bacci wato kamar dai rufe ido ne, tunda in dai zuciya ba ta yi bacci ba ya kaga ba bacci ba ne kenan. Yawwa, kamar rufe ido ne. Yawwa, saboda haka zuciyar ba ta bacci, idanuwansu ne suke bacci, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Shi yasa yan uwa da Allah mu dinga kiyayewa, lalle a dinga kula, kada kayi mafarki ka ga mutum cikin wata sura kuma ka tashi ka dora ka ce ai wannan nan jifan ka yake. Karshen ta ba haka ba ne, bakka da tabbas, shedan ba yadda baya yi. Yawwa, shi alhulmu akwai hulum, wannan daga shedan ne. Ru'uya ita ce ita ke zuwa daga Allah. Akwai ru'uyar da za ka yi wadda gaskiya ce, amma akwai ihtilam da mutum zai yi, wannan daga shedani ne. To sai da yawa mutum sai abin da yake daga shedani din kuma sai ɗauka yi masa fassara wadda ba haka ba. Ai sa ka shedan ya sa kai ta gaba da mutane, kai ta kin mutane daga kayan mafarki kaza, kayan mafarki ai wane ne kaza yake jifa na. Ƙarshen ta kuma ba haka ba ne. Da an yi haka mun gai muna da misalai irin wannan ƙasan nan jami'a ne wajen shehi, da an ka irin wannan kes ɗin gurin shehi, mutum ya zo ya ce wane yana jifansa, ƙarshe shi wancan ɗin ma bai san wannan ba, balantana ya jefe shi. Da an yi haka. To yan uwa mu dinga kula. Na'am.
وتركنا عليه في الآخرين.
Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirina, sannan mun wanzan masa da kyakkyawan ambato fil akhirina a cikin wanda za su zo na baya, shi Annabi Ibrahim. Dan haka zaka ga Yahudu su ce Annabi Ibrahim nasu ne su yabe shi, Nasara su yabe shi su ce nasu ne, su ma kafiran Maka su ma alfahari suke da Annabi Ibrahim. Mu kuma ga musulmi mu ma daman namu ne, kowa yabansa yake daga nan har ila yawmul qiyamati, kowa yabansa yake. To tanan zaka fahimci cewa ashe halitta ta haɗu akan wani abu, yadda da wani ko soyayya da wani, wannan ba shine muradi ba, ba kuma shine wannan abin shine mafifici ba. Yanzu inda wannan daraja ce da manzo Allah ne za a yi wannan, a ce kowa ya so shi. To amma kaga Yahudu ba makiya annabi irin Yahudu, ga Nasara su ma makiya ne ga manzan Allah, ga kuma maguzawa kafare su ma makiya ne ga annabi. Mu musulmai ne, mu ne Allah ya ba mu rabauta da soyayyar manzan Allah, amma kuma ga baki ɗayan su wayannan ba mai kin Annabi Ibrahim ko annabi Nuhu. Gashi kuma in kana zancen manzan Allah, manzan Allah wane mutum in kana zancen annabi, ai ba za ka zancen wani ba. Wa wahum kulluhum gurun saratun ajullatun wa ma kabna Abdullahi, dukkaninsu masu mutunci ne, dukkanin annabawa saratun ne, shugabanni ne, wa ma kabana Abdullahi, amma dai ba kamar dan Abdullahi, ba kamar manzan Allah a cikinsu. Amma kuma shi sai ba gashi an ce an ba shi kyakkyawan ambato a cikin halitta ba ga baki ɗaya. To dan kan fahimci cewa shi kabuli da soyayya wannan ba shi ne yake nuna wannan abin shi ne mafifici ba. Inda haka ne da manzo Allah za a keɓanta da wannan ko? Yawwa, bari ma dai za ka ga shi wanda yake mafifici An fi jarrabarsa da bala'i da maƙiya, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin nan da kaga al'ambi, hadisin na faɗe shi jiya ko, ashaddu bala'an al'anbiya'u, wanda suka mafi tsananin bala'i gurin Allah su ne annabawa, daga nan kuma fal amsalu fal amsalu. Kuma kaga sai da Aisha tana cewa ma ra'aytu ahadan ashadda alaihi waj'u min rasulillahi, ban taba ganin wanda aka fi tsananta kamar ciwo a gare shi ba irin manzon Allah, saboda girmansa a gurin Allah. Yawwa, to sai ga wanda su sai Allah ya fi jarraba su, irin jarraba da Allah yake dora annabawa saboda tsanin kusancin su, wasun su ba sa iya ɗaukan wannan. Yanzu irin yadda Allah irin waɗanda su Abu Jahalin da irin su Utubatu, irin girman kafircin su da irin shirya kaidin su ya fi na sauran jama'ar annabawa, ya fi su abu irin su Fir'auna. Dan Fir'auna saboda tsoro da ya ga mutuwa neman imani yayi, ai neman imani yayi. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Shuko Abu Jahalin fa, Fir'aunan manzon Allah fa, Abu Jahalin yaya, shi da ya ga mutuwan ma kan gare waye ya ce hal amadin min rajulin qataltumuhu, yanzu shin akwai wani mutum mafi girma kamar wannan da kowa kashe? A Badar fa yake faɗan haka, an kada shi gashi zai mutu, ya ga halaka, ya fara jiyo ƙanshin jahannama, amma yana nan kan girman kansa. To saboda me? Saboda manzo Allah ya fi kowa girma, annabi ya fi kowa sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
سلام على إبراهيم.
Ito aminci ya tabbata gare mu ala Ibrahim akan ashe Annabi Ibrahim.
كذلك نجزي المحسنين.
Yace kamar yadda muka saka ya masa haka muke saka ya wanda suke masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Yace haƙiƙa shi yana daga cikin bayinmu wanda suke masu gazgatawa.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Allah ya ce to sai muka yi masa bishara bi Ishaqa da Ishaqu, annabi Ishaqa ɗansa kenan. To ta wannan wanda suka kafa hujja da cewa shi wancan zabihu ɗin ba Ishaqu ba ne, annabi Isma'ila ne. Yawwa, Allah ya ce muka yi masa bishara da Ishaqa nabiyan halin kasancewarsa annabi minas salihina, kuma yana daga cikin wanda suka nagartattun bayi.
وباركنا عليه وعلى إسحاق.
Ya Allah ya
ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
wa barakna alaihi, muka yi albarka a gare shi Annabi Ibrahim ta hanyar yawaita zuriyarsa. Wa ala Ishaqa, haka nan albarka ga ɗansa shine Ishaqu, ta hanyar sanya dukkanin yawancin annabawa sun fito daga zuriyarsu ne. Wa min zurriyatihima, daga cikin zuriyarsu muhsinin akwai wanda yake mumini, wa zalimin nafsi akwai kuma wanda yake mai zalunta kansa shine kafiri. Haka kuma Allah ya fitar da su, akwai musulmai akwai kafirai. Shine ya ce zalimin nafsi mai zalunta kansa, kafirin wanda yake shine yake kafirin mubinu, ai bayyinul lil kufri, wanda yake mai bayyana kafirci. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jaddada rahama ga shehi. Allah ka tabbata waliyan wa nasiran gare mu, dangogin bala'i Allah ije mana. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Halin da muke ciki a wannan ƙasar na sha'anin kashe-kashe da sace-sace da ake a wasu nayu na ƙasar nan, Allah ka yaye mana. Mu kuma Allah ka tsare mu, ka kiyaye wanda abin ya ratsa su, Allah ka fitar da su. Allah ka ba mu lafiya, ka zama lafiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu, ka samu gama lafiya. Allah ka yi mana albarka, ka yi zuriyar mu albarka, ka yi mutanen mu albarka. Allah ka biya mana bukatun mu. Albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatul fati ɗaya, hadiyatul lishay. Fatiha da salatul fati. Assalamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق على هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.